رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba ko Talata? Talata ne. Yau muna Talata, 12 ga watan Sha'aban, hijira 1446, wanda ya zo 11 ga watan 2, 2025. Mun gode wa Allah, mun ƙara godiya ga Allah, mun ƙara jinjina wa Allah da godiyar da ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, ba ta da iyaka, bisa ni'imomi da ya mana wanda ba su da iyaka. Muna salati da sama bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Abin da ya kawo mu wannan jiha ta Kaduna, kuma a cikin wannan wato Kaduna State University KASU, tare da gayyata na ƙungiyar Muslim Student Society domin a gabatar da wani maudu'i mai taken "Ina Sanki". To, abubuwa guda uku, bayan wannan abubuwa guda uku suka shigo da ni garin Kaduna. Abu na farko, domin ne muku ta'aziyya, na yi wa 'yan uwa ta'aziyya, mu yi wa kanmu ta'aziyya na rashin ɗan uwa, abokin da'awa, shugaban Hisba na jihar Kaduna, Dr. Sheikh Ishaq Yunus. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makomarsa. Malam Ishaq Yunus, shekara 25 muke ta faman gwagwarmayan kafa Hisba da shi a Nigeria. Ba inda mu shiga da shi ba faɗin ƙasar nan, kuma da shi muka gabatar da shirye-shirye a lokacin da Gwamna Ramadan Yero yana gwamna a nan Kaduna, har muka zo aka buɗe ofishi da Malam Abdulrahman DITV na wato wajen sulhu da kuma bayar da shawarwari akan zamantakewa aure. Sakamakon haka aka shirya gabatar da program wanda aka aurar da zawarawa da 'yan mata guda 100 a jihar Kaduna. Malam Ishaqa Yunus da shi muka yi ta wannan gwagwarmaya. Muna fatan ayyukan da ya na alkhairi Allah ya karɓa, Allah albarkaci zuriyarsa, Allah albarkaci bayansa, Allah kuma ya sa yana aljannar Firdausi. Abu na biyu, dukkaninku kun ga wani abu da ya faru a social media na wani ɗanmu, za mu ce, wanda ya aikata baɗala ta hanyar faɗan kalmomi na batsa. Sai Allah ya sa wannan yaro ashe mai gata ne, ashe ɗan manyan mutane ne, ashe ya fito daga gida na daraja, ya fito daga gida na tarbiyya, ya shigo daga gidan dattijai, mutanen arziki waɗanda muke son irinsu a dinga girmama su, ana ƙarfafa su, wanda idan ɗaya daga cikinsu ya karkace ya abin da ba daidai ba, za su yi masa tarbiyya, za su yi masa ladabi, za su dawo da shi kan hanya. Wannan family Wannan family nasu a wannan family na marigayi Alhaji Ya'u Kura, Allah ji kansa da rahama. Wannan bawan Allah yana da zuriya masu tarbiyya, masu addini, waɗanda ɗaya daga cikinsu ya aikata abin da bai dace ba, suka taru suka ladabtar da shi, suka nuna masa har yanzu akwai tarbiyya da mutunci a cikin al'ummar nan tamu. Da haka muka ga wannan family ya cancanci hukumar Hisba ta girmama su, ta ɗauki lambar girmamawa ta ba su, domin wannan su yi alfahari da wannan abin da suka aikata a cikin zuriyarsu. Saboda haka mun gayyato yayyansa. Akwai shi family ɗin Alhaji Ya'u Kura, akwai Alhaji Haruna Ya'u Kura. Ina Alhaji Haruna Ya'u Kura? Ka tashi su ganka. Kun gane fuskarsa ko? Kun gane fuskarsa? To Allah ya maka albarka, Alhaji Ya'u. Akwai Alhaji Abubakar Ya'u Kura. Ina Alhaji Abubakar? Alhaji Abubakar Ya'u Kura, Allah ya saka ma da alheri. Akwai Hajiya Saude. Ina Hajiya Saude Alhaji Ya'u Kura? Da Hajiya Saude nan. Waɗannan family ne masu nagarta, waɗanda suka yi abin kirki, kuma ya cancanci mu da muke aikin Hisba, sun yi mana aikin da ya kamata mu girmama su. So da haka muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ji mu. Abin da kuka yi, Allah ya sa sauran family gaba ɗaya su koyi da ku. Da ana ɗaukan wannan matakin da kuka ɗauka, wasu lalata ba za mu dinga gani akan titi ba. Sannan shi kuma ɗan uwanku Yahaya Ya'u Kura, Allah ya ƙara shiryar da shi, Allah ya ƙara shiryar da shi. Kuma mun gode masa shi ma da ya karɓi ladabin da kuka yi masa, ya kuma yi alkawari zai gyara wannan abin. Shi ma ya cancanci a yi masa addu'a, a kuma gode masa bisa karɓar ladabi, tarbiyya da ya masa. Allah ya ƙara shiryar da shi. Wannan award shi za mu fara bayarwa kafin fara lacca. A madadin hukumar Hisba ta jihar Kano da kuma 'yan Hisba gaba ɗaya na Najeriya, muna miƙa wannan award na girmamawa, Excellent of Promoting Islamic Values, presented by Kano State Hisba Board to leadership of Commander General Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, to the family of late Alhaji Ya'u Kura. Wannan shine lamba ta girmamawa wanda wannan family za mu danka musu bisa abin da suka yi na aikata aikin kirki da tarbiyyantar da ɗan uwansu da nuna masa cewa yana da manya. Muna muku godiya, mahaifinku Allah ya ji kansa, Allah ya saka muku da alheri. Ga wannan kyauta, sa hannunka, kai ma sako hannunka. Da na fahimta dalilin da yasa aka tsara wannan topic din da wannan tambaya ko da wannan siga ko akan wannan tsari. Abu na ɗaya, lokacin da ake yin bikin Valentine's Day ya kusa, 14 ga watan 2. To na san wannan rana ana kiranta ranar masoya, kuma ba daga addinin Musulunci aka same ta ba, daga bikin maguzawa ne na Rumawa. Daga nan ya faɗo cikin addinin Kiristanci, kuma ya faɗo cikin al'umma na duniya. Da watakila ana son a yi amfani da wannan dama a nuna wa matasa Musulunci fa yana da kalmar "ina son ki" tun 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 tuni, ina son ka tun tun tuni. Watakila wannan shine abu na farko. Abu na biyu a tunanina da aka ɗauko wannan topic shine wasu samari suna yaudarar 'yan mata da cewa "ina son ki", San da bai je zuciya ba, san da ba na gaskiya ba, san da ba original ba, san da ba na aure ba, san da ba na dandindin ba, to ake so a gyara musu zama. Sannan a fahimta ta, abu na uku, kalmar "ina son ki" kalma ce da ya kamata kowa ma ya je ya gaya wa matarsa. A sake jaddada wannan kalma a Musulunci. Kada mutane su ɗauka "ina son ki" ko "ina ƙaunarki" ko "na damu da ke" kalma ce kawai da ta shafi wani ɓangarori na al'umma baki ɗaya. To saboda haka ni ma zan ɗabbaka wannan kalma a wannan taro, domin na zo da mai ɗaki na kuma tana hango ni. Don haka ina son kowa ma ya koma gida ya je ya ce wa matarsa "ina son ki". Sannan abu na huɗu, ganin cewa azumi ya kusa, azumi ya kusa, marasa aure, marasa iyali, marasa sutura, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, marasa rabin mutum, idan wannan lokaci ya zo hankalinsu yana tashi akan wa zai musu kunu, wa zai musu kosai, wa zai musu lamurje, wa zai tashe su su yi sahur. Shi yasa aka ga a wannan lokaci aure yakan yawa. Na faɗi wata kalma a wani program da aka yi, sai wasu ba su ji daɗin kalmar ba. Na ce duk wanda ya daɗe bai aure ba, bai samu ingantaccen karatu ba, bai samu ingantacciyar sana'a ba, bai kuma yi shirin yin aure ba, ya kamata duk wata 3 ya je asibitin mahaukata domin a duba shi. Hakanan duk wacce ta gama karatunta, ta gama makarantarta, tana zaune ba ta aure ba, to duk wata 3 ta je asibitin mahaukata domin a yi cikin kwakwalwarta. To sai wani profesa a Jami'an Bayero, Profesa Sani Malumfashi, da yake ɓangaren sociologist ne, sai ya ji wannan kalma sai ya ce, "Ai malam, kama rage mu a namu ilimin a wannan ɓangare na sociology, mu muna gama wata ɗaya ɗaya kamata mutum ya dinga zuwa ana duba kwakwalwarsa, ba ma sai ya kai wata 3 ba." To sai profesa ya tabbatar da magana ta, wanda dama kuma na gina ta ne akan bincike da masana suka yi a manyan littattafai suka kawo waɗannan hujjoji. To alhamdulillahi, zan kasa topic ɗina zuwa kashi biyar. Abu na farko shine matsayin ita soyayya a addinin Musulunci. Yaya Musulunci yake kallon soyayya? Wace fassara Musulunci ya ba soyayya? Wani hange Musulunci yake wa soyayya? Sannan me matsayin soyayya a addinin Musulunci? Abu na biyu, yaya za mu gina so mai inganci, so da babu yaudara, babu ƙarya, babu cin amana, babu saba alkawari, so wanda ya dace ya kuma cancanta a yi shi saboda Allah, ko daga ɓangaren maza ko daga ɓangaren mata? Na uku, yaya za mu yi da matasanmu su ƙaurace ma waɗancan bukukuwa da ake yi na al'adan Rumawa wanda ya shigo cikin al'umma aka mai da shi ranar masoya? Menene asalin wannan rana ko mai alaƙarta da duniya da kuma ƙasashe guda bakwai na musulmi da suka soke yin waɗannan bukukuwa cikin ƙasashensu, kasancewan ana amfani da waɗannan bukukuwa wajen ƙara promoting ɗin sabo da baɗala? Sannan abu na ƙarshe, kira ga matasanmu su zamo masu manufa a rayuwarsu domin mu cimma abin da ya sa muka zo duniya, wanda Allah ya halicce mu a kai. Abu na farko shine ita soyayya a Musulunci tushe ce, ginshiki ce, fila ce a cikin addinin Musulunci. Addini ba zai yi ba kwata-kwata sai da soyayya. Kuma ana yin addini ne don a samu son Allah. Ana yin addini ne don Allah iso ka, don ka so Allah. Kuma Allah Ta'ala ya siffanta kansa da so, yana son wani abu, yana ƙin wani abu.
Allah ya gaya mana a littafinsa baya son wasu mutane, kuma ya gaya mana a littafinsa yana son wasu mutane. Kenan soyayya a Musulunci ta ginu daga ƙaunar Allah. Allah yana so, ana son sa. Ashe soyayya ba kalma ba ce ta tawaya, tunda Allah ya siffanta kansa da cewa yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah yana son su. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kenan Allah yana so, Allah ma ana son sa. Soyayya a wajen Allah sifa ce, ya so a so shi. Shi yasa wato Allah ya ce in kuna son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah. Haka hadisin Jibril da yake fassara ayan innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Haƙiƙa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sanya musu alwud, zai sa musu ƙauna, saboda sunan Allah alwadud, alwadud, alwadud. Allah yana so, Allah ana son sa. Da haka Allah ake kiransa alwadud, min alwud. Sai ce sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Ya zo hadisin Bukhari da Muslim, idan Allah yana son bawa sai kirawo Jibrilu, sai ce Jibrilu, ina son wane, ka so shi, kuma kai kira duk sama a so shi, sannan kai kira a saukan masa da soyayya a ƙasa. Sai Jibrilu ya kirawo sama, ya ku ya ku halittun sama gaba ɗaya, Allah yana son wane, ya ce ku so shi. Sai sama su ce suna son sa. Sai Allah ya kira a ƙasa a so shi saboda Allah. Idan Allah baya son mutum, sai ya kira mala'ika Jibril, sai ya ce Jibrilu, ba na son wane, ina ƙin wane, kai ma ka ƙi shi, kuma ka ce a sama a ƙi shi, kuma a saukan masa da ƙiyayyar mutanen kirki. So da haka Allah baya son ka, Jibrilu baya son ka, ba a son ka a sama, sai Allah ya sanya aƙiƙa a ƙasa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda yake zama fassara ga ayan innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sannan Allah ya gaya mana wasu mutane da suka siffantu da wasu siffofi guda 14 wanda Allah ya ce baya son su. Sannan ya gaya mana waɗansu da suka siffatu da siffofi guda takwas ko tara, Allah ta'ala ya ce yana son su. Daga ciki Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Sannan ya ce inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu tsarki. Wani guri ya ce wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci, Allah yana son masu adalci. Wani guri ya ce wallahu yuhibbus sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Wani guri Allah ya ce wallahu yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogaro da shi. Wani guri ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, wallahu yuhibbul muttaqin, wa alamu anna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoron Allah. Wani gurin kuma Allah ta'ala ya gaya mana cewa yana son wato allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Yuhibbul mutawakkilin, yana son masu dogaro da shi. Wani gurin ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ya ku masu imani, wanda ya yarda ba addini, da sannan Allah zai zo da wasu mutane yana son sa, suna son Allah ta'ala. Guda waɗannan ayoyi da makamantansu Allah ya bayyana mana yana son wasu mutane da suka siffatu da wasu siffofi. In kana son Allah ya soka, sai ka zama mai kyautatawa, ka zama mai haƙuri, wallahu yuhibbus sabirin, ka zama musini, inna Allah yuhibbul musinin, ka zama muttaqi, wallahu yuhibbul muttaqin, ka zama mutawakkil, wallahu yuhibbul mutawakkilin, ka zama kuma sabi, wallahu yuhibbus sabirin, ka zama min al mutatahhirin, wallahu yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin wa yuhibbul muqsitin wa yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili salfan ka'annahum bunyanun marsus. Da haka Allah yana so, Allah ana son sa. La yuhibbul mu'tadin, la yuhibbu kulla kafarin athim, la yuhibbu kulla khawanin kafur, la yuhibbu khawanin kafur, la yuhibbu zalimin.
Allah baya son masu zalunci, baya son masu wuce gona da iri, baya son masu kaza, masu kaza. Waɗannan duka ya nuna mana soyayya ginshiki ce a musulunci. Allah yana so, ana son Allah. Allah yana ƙi, kuma ana samun maƙiya Allah. Man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika. Saboda haka Allah ya gaya mana Allah yana so, Allah baya so. Kenan ka so abu, ka ƙi abu, sifa ce ta Allah ta'ala. Sannan na biyu, Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa ba wanda zai shiga aljanna sai da soyayya. Ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu, wala tu'minu hatta tahabbu, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kuna son juna. In gaya muku abin sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kuna son juna. In gaya muku abin da za ku so juna in kuna yin sa. Sahabbai suka ce, ya ce afshu salamu bainakum, ku dinga yi wa juna sallama. Sallama tana wanke kiyayya, tana wanke gaba, tana wanke hassada. Sai ka ji an ce ko sallama ba sa yi, ko gaisawa ba sa yi. Ashe gaisawa shine matakin farko na ƙulla alaƙa ta soyayya. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa. Barista San ɗazu ya ce uhibbuka, na ce ahabbaka allazi ahabbtani lahu. Wannan ya faru a hadisi wanda Imamun Nasa'i ya rawaito. Wani mutum ya zo ya samu manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya ce, ya Rasulallah, ina son wane. Sai Annabi ya ce, ka gaya masa kana son sa? Sai ya ce, ban gaya masa ba. Sai Annabi ya ce, tafi ka gaya masa kana son sa. Sai mutum ya zo ya ce, kai wane, wallahi ne ina son ka saboda Allah. Sai ya ce, ahabbaka allazi ahabbtani lahu, wanda kake so na dan shi, shi ma Allah iso ka yadda ka so ni saboda shi. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ma Mu'azu, ya Mu'azu, inni uhibbuka ya Mu'az, ya Mu'azu, inni uhibbuka ya Mu'az, inni uhibbuka ya Mu'az. Yace kada ka fasa karanta wata addu'a a bayan sallar farilla, za ta taimaka maka a rayuwarka. Allahumma a'inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. Allahumma a'inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. Idan Mu'azu ya zo zai karantar da wannan hadisi, shi ma sai ya kalli na kusa da shi ya ce, ina son ka, sai ya karanta ma hadisin. Shi sa ake kiransa al-musalsal bil mahabbati. Hadisi ne musalsal bil mahabbati, ma'ana hadisin ya taho da ƙauna, ana kiransa hadisin ƙauna. Kowa zai gaya ma hadisin sai ya ce ina son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mu'azu, ina son ka. Mu'azu ya ce wa tabi'i, ina son ka. Tabi'i ya ce, ni ma ina son ka. Haka hadisin ya zo har yau. Idan malamai za su karanta hadisin sai sun ce inni uhibbuka kama ahabba annabi sallallahu alaihi wasallam Mu'azan, kamar yadda Annabi ya ce Mu'azu, ina son ka. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fil nar. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce abubuwa guda uku duk wanda ya same su ya samu tsantsan imani, ya zama Allah da manzansa ka fi so fiye da kowa a duk duniyan nan. Sannan kana son dan uwanka musulmi ba dan komai ba sai dan Allah. Sannan kana kin komawa kafirci ko fadawa kafirci ka yadda kake tsoron a jefa ka a wuta. Wani mutum Annabi alaihi salatu wasalam ya naɗa shi ya jagoranci sahabbai zuwa wani yaƙi. To yana musulmanci, duk sanda ya karanta Fatiha da sura sai ya karanta qul huwallahu. Duk sanda ya karanta Fatiha da sura sai ya karanta qul huwallahu, sai ya karanta qul huwallahu. Sai sahabbai abin ya musu yawa, suka ga wannan mutum yana yawan karanta qul huwallahu, me yasa kake yawan karanta qul huwallahu? Suka dai yi haƙuri. Bayan an dawo sai suka gaya wa manzon Allah alaihi salatu wassalam, wannan sahabi Ya naci kullum sai ya karanta mana qul huwallahu, ya nanata, ya nanata, ya nanata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku tambaye shi me yasa yake yawan son karanta qul huwallahu. Sai aka tambaye shi, sai ya ce, inni uhibbuha li annaha sifatur Rahman. Ni dai ina son qul huwallahu saboda tana bayani ne akan Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. Tunda kana son qul huwallahu, to an tabbatar maka kai dan aljanna ne. An tabbatar maka kai dan aljanna ne saboda kana karanta qul huwallahu, kana son Allah. Ashe kenan son Allah addini ne. Sai kuma aka sa mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ƙauna ba za ka zama cikakken musulmi ba sai ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da kanka, fiye da matanka, fiye da 'ya'yanka, fiye da abokanka, fiye da malamanka, da shugabanninka, da duk duniya gaba ɗaya. Anas dan Malik, Allah ƙara masa yarda, ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsu Muhammadun biyadi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi, hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Yace na rantse da Allah, ɗayan ku ba shi da imani har sai ya fi so na fiye da yadda yake son iyayensa, fiye da yadda yake son ‘ya'yansa, fiye da yake son iyalansa da duk duniya baki ɗaya. Sayyidina Umar a hadisin Bukhari da Muslim ya ce, ya Rasulallah, ina son ka fiye da komai a duniya, amma ban da raina. Haka Sayyidina Umar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce, ina, ai imaninka ba zai tabbata ba sai ka fi so na fiye da ranka. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, ina tabbatar maka na fi son ka fiye da raina. Sai manzo Allah ya ce, al'ana ya Umar, sai yanzu ne Umar ka faɗi abin da ya dace. Ma'ana dukkan musulmi sai ya yi alkawari, sai ya aikata, sai ya ƙudire, sai ya yadda, sai ya gamsu cewa babu wani mahaluki a cikin halitta Allah da kake so kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mahaluki da kake ƙauna wanda zaka iya ba da ranka da lokacinka, inda wani abu zai tunkaro suna cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, zan fanshe ka da babana, zan fanshe ka da babata ya Rasulallah. Haka sahabbai suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ita ce soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mataki na uku shine soyayya tsakanin musulmi. Dukkan mu musulmi sai muna son juna. Addini bai yadda a gina shi akan kiyayya, akan gaba, akan hassada, akan keta, akan mugunta, akan sharri, akan ninkufurci, akan wato zamba da cin amana ba. Addininmu na soyayya ne. Soyayya sai an gina ta don Allah. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so dan Allah, ya ki dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to shine ya gina ƙaunarsa akan Allah, akan san Allah, akan biyayya ga Allah, akan girmama Allah. San Allah ne ya haifar da mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da kanmu, fiye da kowa. Sanda muke wa Allah shi yake kai mu ga bauta. Sanda muke wa manzon Allah shi yake kai mu ga biyayya. Da haka ba wanda za mu bauta wa sai Allah, ba wanda za mu bi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine asasi. Sannan ƴan uwanmu musulmi muna son su saboda Allah, muna ƙaunar su saboda Allah. Wannan ƙauna ta haifar da ba za mu yi abin da zai cuci wanda muke ƙauna ba, ba za mu yi abin da zai zalunci wanda muke ƙauna ba. Wannan ita ce ƙauna hawa ta uku. Hawa ta huɗu shine ƙauna ga iyaye da kuma 'ya'ya. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya. Allah ya ce ya ƙawata mana ƙauna ta sha'awa zuwa ga matekunmu da 'ya'yanmu. Kowa yana son 'ya'yansa, yana son matansa, irin soyayya ta sha'awa ga iyalansa, irin soyayya ta tausayi ga 'ya'yansa, irin soyayya ta girmamawa ga iyayensa da malamansa da shugabanninsa da waɗanda suke da daraja a gurinsa. Soyayyar girmamawa Ita ce wacce in ka ga mutum za ka ji nauyinsa, ka ji kwarjininsa, ka ji ƙimarsa, ka yi masa duk abin da shari'a ta ce wanda bai saba ba wajen ka ga ka mutunta shi. Soyayya ta iyalinka, matarka, wanda Allah ta'ala ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya mawadda, ƙauna da soyayya, wa rahama, da tausayi. Me yasa da aka zo aure sai aka cakuɗa so da ƙauna da kuma tausayi? Saboda so da shi ake fara aure, amma ba da shi ake karewa ba. Idan aka tsufa, aka tsufa, aka yi shekaru, aka daɗe, aka shekaru shekaru, to ana tafiya son wurgiyar da shi ake a hanya, sai ya zama tausayi ne yake karasawa. Wannan mata ta zauna shekaru a hannuna, tun da ƙuruciyarta har ƙuruciyar ta ƙare, tun da ƙarfinta har ƙarfin ya ƙare, tun da kyanta har kyan ya ƙare, tun da lafiyarta har lafiyar ta ƙare. Ta haifa min 'ya'ya, ta yi haƙuri da ni a lokacin samu da lokacin rashi. To wannan bai kamata kuma sai da ta tsufa in wulaƙanta ta ba. Ya kamata in fi riƙe ta yanzu, in fi tausaya mata yanzu, in fi girmama ta yanzu. Shi yasa lokacin da Khawlatu bintu Tha'laba ta kawo ƙarar mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce, ya Rasulallah, mun zauna da mijina da ƙuruciyata, akala shababi, ya cinye min ƙuruciya, wa nafartu lahu ma fi batni, na zubo masa da 'ya'ya daga cikina. Falan ma ra'ani qad taqaddama sinni zahara minni, da ya ga shekaru na sun yi nisa, na tsufa, sai ya min zihari. Nana Aisha ta ce, ni da nake kusa da ita ban ji me take cewa ba, amma Allah ya aiko Jibril ya ce, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Tace har Allah ta'ala ya jiyo kukanta, ya aiko Jibrilu cewa wannan miji naki da ya miki zihari, na soke dokar zihari ta cewa an yi zihari babu aure har abada, yanzu kawai ya je ya azumi 60 ko ya ciyar da miskini 60. Ta ce ni ina da kuɗi, zan ba shi kuɗi ya ciyar da miskini 60 mu zauna mu ci gaba da zama. Kun ga ƙadiyar ta ƙadiyya ce ta tausayi. Shekarunta sun ƙare a gidan miji, lafiyarta ya ƙare a gidan miji, kyanta ya ƙare a gidan miji, ta haifi 'ya'ya a gidan miji, ya sai da ta tsufa za a wulaƙanta ta? Saboda shi yasa Allah ya gauraya soyayya da kuma tausayi a cikin aure. So ake in ka auri mace, to ka riƙe ta riƙo na dindindin, ita ma ta riƙe ka riƙo na dindindin. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. ‘Ya'yanka da ka haifa, ka nuna musu soyayya, ka nuna musu ƙauna, ƙaunar da za ta sa ka zama cewa ka sa su a makaranta don su ilimi, ka ba su tarbiyya, ka koya musu sana'a, ka koya musu ɗabi'u da halaye na gari, domin ƙaunarsu kake yi su zama na kirki, su zama na gari, su amfani kansu, su amfane ka, su amfani addininsu, su amfani ƙasarsu, su amfani al'umma, ya zama kana alfahari da su ko yana alfahari da su. Shi yasa wani uba yake ce ma 'ya'yansa, na kyautata muku sau uku, kafin a haife ku na kyautata muku, bayan an haife ku na kyautata muku, bayan kun girmama na kyautata muku. Suka ce, babanmu, mun yadda ka kyautata mana bayan an haife mu, mun yadda ka kyautata mana bayan mun girma, amma wace kyautatawa kai mana kafin a haife mu? Ya ce, na zaɓo muku uwa ta gari da ba za a zage ku da ita ba. Da na tashi aure sai da zaɓi uwa ta gari, uwa mai daraja, mai kima, mai mutunci, mai tarbiyya, mai ilimi, wacce ba za a wulaƙanta ku ban an ce wannan uwa ku ce. Aina muku? Suka ce, a kayi mana. Da na haife ku, na ba ku ilimi, na ba ku tarbiyya, na koya muku sana'a. Suka ce, eh, mun ga wannan. Ice da kuka girma kuma na muku aure, na kafa muku naku family din. Suka ce, ice to na sauke nauyi. Dama shi bin iyaye dinun wa dainu, dinun ne wa dainu, addini ne kuma bashi ne. Yadda ka ci bashi iyayenka suka kyautata ma, to bashi ne akan ka kai ma ka kyautata musu in sun tsufa. Yadda kana ƙarami suka rene ka, kai kuma kula da su bayan tsufansu. Wannan shine soyayya ta girmamawa. Wani yaro mahaifinsa ya kawo ƙara wajen Sayyidina Umar, ya ce, ya amiral muminina, ga ɗana nan baya mun biyayya, baya mun biyayya, amiral muminin. In na ce yayi baya yi, in na ce ya bari baya bari. Ya za a yi a karanta masa ayoyi da suka yi magana akan martaba iyaye?
Sai yaron ya ce, "Ina da magana, Amiral Mumini, shin akwai wani nauyi da aka ɗorawa uba akan ɗansa?" Ice eh. Ice to wanne ne? Yace zaɓa masa uwa ta gari, in an haife shi ya sa masa suna mai kyau, ya sa shi a makaranta, ya masa ladabi, ya koya masa sana'a. Sai ce to ni babana bai kwaɗe daga ciki ba. Da ya tashi aure, wata birkitacciyar mata ya je auro, ita ta haife ni. Da aka ba mata da lokacin da za ta yi min tarbiyya, shi yasa na zama kangararre, na zama waskatacce, saboda ban yi sa'ar uwa ba. Kuma da aka haife ni ya ɗauko wani mummunan suna ya sa min, kuma ya ƙi kai ni makaranta, ya ƙi kula da tarbiyyata, ya ƙi koya min sana'a, shi yasa na lalace. Sai Umar ya kalli uban ya ce, kafin ɗanka ya zalunce ka, kai ka fara zaluntarsa. Kafin ya saba maka, ka fara saba masa. So da haka in kana son ɗanka ya bi ka, kai ma ka ba Allah wajen yi masa tarbiyya. Ita wannan shine sakamakon wanda ya yi sakaci ya watsar da tarbiyyar ɗansa ya kuma kula da shi. In ka tsufa shi ma ba zai kula da kai ba. Wannan shine ɓangare na biyu. Ɓangare na uku, a irin wannan wata ake yin bikin Valentine. Wannan biki tarihi ya nuna, ko yanzu kai googling ka karanta ko ka rubuta menene Valentine's Day, ko ka sa a AI abin nan system, zai karanto maka menene Valentine's Day. Akwai ruwayoyi kusan guda biyar ko shida akan dalilin da yasa aka fara wannan Valentine's. Wasu ce tun kafin haihuwa Annabi Isa, a maguzancin Rumawa suna da wata al'ada, idan ranar 14 ga watan February ta zo, sai a haɗa mata da maza, sai a yanka karnuka, sai a yanka kuma awaki, sai a shashafawa mata jinin, sai samari su fito kan titi suna guje-guje, suna yawo da wannan fata da wannan jini a hannunsu. To mata kuma sai su dinga fitowa suna faɗuwa kan waɗannan samari, su kuma suna goggoga musu wannan jini, suna itikadin duk wacce aka goga mata wannan jini to za ta samu ciki a wannan shekara. To wannan shine asalin. Wasu ka ce wannan shine bikin da aka na maguzanci ne asali. Wasu ka ce a akwai wani sarki da aka yi a Rome. Wannan sarki, bayan zuwan addinin Kiristanci, sai mutane suka dinga yin aure. Sai ya fahimci sojoji da suke taimaka masa wajen yaƙi, in suka yi aure suna shagala da kula da iyalansu, wannan ba sa ba da lokaci na su fita yaƙi. Sai sa doka cewa duk wanda yake aikin soja to an haramta masa yin aure, duk soja ba zai aure ba. To shi Paparoma, ko kuma ce pastor, ko mu ce Saint Valentine's, shi a cocinsa sai ya ce bai yarda da wannan doka ba, amma bai fito fili ya faɗa ba. Sai ya dinga aurar da sojoji a ɓoye. Sai ka zo a ɓoye sai ya ɗaura maka aure, sai ka zo a ɓoye sai ya ɗaura maka aure. Sai labari ya je ma wannan sarki cewa coci mai suna kaza, wanda Reverend Wana Valentines ya karya wannan doka, yana ɗaura ma sojoji aure. Sai aka kamo shi, aka kawo shi gaban sarki, ya yadda ya yi, aka yanke masa hukuncin kisa, aka je aka ɗaure shi ɗaurin rai da rai. Da aka yi masa ɗaurin rai da rai a cikin kurkukun, sai kuma shi an samu ruwaya biya da yake ruwaya su ba isnadi. Ruwaya farko, shi mai kula da kurkukun yana da ya, sai shi wannan Valentine din sai ya fada soyayya da wannan yar wannan mai gadin kurkukun. Su kuma a dokarsu, duk wanda ya kai matsayin saint a coci to ba zai aure ba. So ya kai matsayin da bai kamata ya soyayya ko ya aure ba, sai ya fada soyayya da 'yan mai tsaron wannan kurkukun, har ya dinga aika mata wasiƙa. Duk sanda aka abinci yana aika mata wasiƙu. Sai aka gane wannan wasiƙa, shine shi shugaban wannan kurkukun ya ƙararsa zuwa ga wannan sarki cewa ya zo yana masa soyayya da ya. Saboda haka sai aka ce to a ɗauke shi daga hukuncin ɗaurin rai da rai, a yanke masa hukuncin kisa, saboda ya faɗa kogin soyayya da 'yan tsaron wannan. Sai aka kashe shi a ranar 14 ga watan Fabrairu. Sai mabiya cocinsa suke yin bikin tunawa da Fasto Valentine da aka kashe shi saboda ya fada soyayya da 'yar mai gadin kurkuku. Sai suke bikin tunawa da wannan, da aka cocinsa ta fara wannan biki Daga nan kuma sai iya a duniya. Ruwaya ta uku suka ce a'a, 'yar sarkin garin ita ya ƙaunata. Shi Valentine guda biyu ne. Valentine na farko ya ƙaunaci 'yar wannan sarkin, shi kuma bai kamata yana fasto ya yi soyayya ba, shi kuma sai ya soyayya da 'yar sarkin garin, yana mata wasiƙa a ɓoye ana kai mata, yana ba ta fulawa da hoton yaro an masa fuka-fiki na mala'ika, wai fika-fikin mala'ika, sannan kuma da kibiya a hannunsa, ya ɗauko jar fulawa mai tambarin heart. To wannan wasiƙa sai aka kama ta a gidan sarki, sai aka takura ma waɗanda suka kawo wasiƙar, waye ba ku wasiƙar nan kuka kawo? Suka ce Valentine. Aka je aka kama shi da laifin ya yi soyayya a matsayinsa na malamin coci wanda bai kamata ya soyayya ba, sannan ya yi soyayya da 'yar sarki. Aka yanke masa hukuncin kisa, aka kashe shi. Sai mabiyan wannan cocin suka ɗauki ranar kashe shi suka mai da ita ranar wato masoya. Ma'ana tunda an kashe Pastor Valentine akan soyayya ko Saint Valentine saboda soyayya, to ya kamata ranar ta zama ranar da masoya za su dinga aika ma juna fulawoyi da wasiƙu da kalmomi na soyayya domin a raya aƙidar waccan fasto da aka kashe shi saboda soyayya. To da wannan abu ya shigo addinin Kiristanci, da Turawa suka zo tare da addinin Kiristanci, sai suka shigo mana da wannan biki na 14 ga watan February duk shekara, aka kira shi ranar masoya. To sai wasu ƙasashe na musulmi, ƙasashe guda kusan shida ko bakwai, suka haramta yin bikin Valentine saboda sun yi bincike sun tabbatar yana da alaƙa da addinin Kiristanci kuma yana da alaƙa da maguzancin Romawa. Daga ciki akwai ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya ba a bikin Valentines. Da ciki akwai Pakistan. Ƙasar Pakistan ba a bikin Valentine. Su kotu ma aka kai ƙara, wani mai kishin ƙasa ne ya kai ƙara kotu cewa Pakistan a jikin tutarta akwai la ilaha illallah, kuma ƙasa ce da aka ce an gina ta don musulunci. Ya ce amma ana yin wani biki da ke raya al'adun maguzawar Rum ranar 14 ga watan Fabrairu. Sai Supreme Court ta ƙasar Pakistan ta bashi judgment cewa an haramta bikin ranar masoya da ake yi ranar 14 ga watan Fabrairu a ƙasar Pakistan. Sai ƙasar Iran, ita ma ƙasar Iran ta yi doka, a dokance babu bikin Valentine, sai dai ka yi shi a ɓoye. Sun yi wannan ne saboda gudun kada a raya musu al'adun maguzanci. Hakanan a ƙasar Indonesia su ma an yi wannan. Su kuma Indonesian abinda suka gano, a rana ake wa 'yan mata ciki. Sai kaga jibgegen ƙato bai aure ba, sai ya rubuta 'yan wata wasiƙa, ya shafe ta da jan fenti, ya saka kalmomi na tayar da sha'awa, ya tura wa 'yan mutane, ya ce ta zo ranar 14 ga wata, yana son su haɗu. Don an haɗin nan, shaidan sai ya zo ya aikinsa. Sai suka gano ana lalata, saboda haka gwamnati ta haramta bikin Valentines, wanda ya zama ga asalinsa ga kuma ɓarnar da yake haifarwa. Ma'anan an duba asalinsa bai da kyau, sannan kuma abin da yake haifarwa shi ma ba shi da kyau. To sai wasu daga cikin musulmi suka ce, to menene dan na aika wasiƙa masoyiyata wasiƙa ranar 14 ga watan February, na aika mata fulawa ko kyauta ko kalmomin soyayya? Ai musulunci da bai hana soyayya ba, bai hana wasiƙar soyayya ba, bai hana nuna kyauta, aika kyauta ta soyayya ba. Me yasa ku malamai kuke ce mana ba za mu yi ba a ranar Valentines? Muka ce yauwa, za ka yi kyauta kowace rana, amma ban da ranar Valentines. Kowace rana ka yi matarka kyauta, ka ce kana santa, ka ce kana ƙaunanta, addini ne. Mu a musulunci kullum ranar soyayya ce, kullum ranar ƙauna ce, kullum ranar kyauta ce, kullum rana ce ta faɗan kalmomi masu daɗi. Alkalimatu ɗayyiba sadaqa, kalma mai daɗi sadaka ce. So ba sai a ranar Valentine ba, soyayya akwai ta a musulunci, kyauta akwai ta a musulunci, kalmomin ƙauna akwai su a musulunci. Ka duba abin da Ibnu Qayyim ya rubuta a cikin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina.
Littafi ne aka yi shi akan soyayya. Ya kawo ita kanta soyayya tana da sunaye kusan guda 60, kuma ya kawo 50 daga ciki. Kowane suna kuma ya yi masa fassara cewa saboda mahimmancin ƙauna a cikin Larabawa suka ba ta sunaye har guda 60, saboda mahimmancin da ake ba ƙauna. So kun ga ashe kenan ba mun yi wannan taro ba ne domin mu hana ku ku yi wa 'yan matan da kuke so kyauta, ko ku yi wa samarin da kuke so kyauta, ko ku aika wa 'yan mata kalmomi masu daɗi, masu faranta rai, waɗanda babu yaudara da ƙarya a ciki. Su ma su rubuta muku kalmomi da ba yaudara da ƙarya a ciki. Ba ko mun hana ku ku yi musu kyauta ba ne ko ku so su ba ne, a'a, ku yi abin ranar 14 ga watan February da nufin raya aƙidar Pastor Valentine, wannan shine muke ganin ya saba wa Musulunci. Amma duk ranar da ka ga ya dace ka yi wa matar da kake so kyauta, domin Annabi ya ce wato tahadu tahabu, ku dinga yi musu kyauta. Mata sai da kyauta, kyauta yana ƙara soyayya. Yawwa, ku dinga yi musu kyauta, kyauta tana ƙara soyayya. Tahadu tahabu, ku dinga yin kyauta, kyauta. Su kansu ba sa son mai rowa, mata ba sa son mai rowa, ba sa son mai ƙwauro, ba sa son mai riƙe hannu, ba sa son mai hannun jarirai, ba sa son mai hannun 'yan dambe. Suna son a dinga miƙawa, a dinga bayarwa, a dinga ƙarawa, a dinga maimaitawa. Amma wani abu ya faru a nan Kaduna, na ji takaicin abu, kuma na yi ta Allah Allah in kamo matashin nan. Na buga wa 'yan Hizba na Kaduna su nemo mu inda yake, an neme shi an rasa. Wata yarinya ce ta gama NCE, sai ta samu aikin koyarwa, sai ta haɗu da wani saurayi ya ce yana santa. Ashe zuwa ya ɗauko application a cikin waya. A cikin application ɗin akwai message message ya fi 1000. Kullum da safe sai ya tura mata na Larabci, ya tura mata na Turanci, ya tura mata na Hausa. Malam, ya rikita yarinya, ya tayar mata da hankali. Saboda yadda da ta yi da shi, ku duba, saboda yadda da ta yi da shi, ta ɗauko ATM card ɗinta ta bashi, ta ɗauko password ɗinta ta bashi. Ta ce in yana da wata buƙata, babu kuɗi a hannunsa, ga ATM ɗin, ga ATM card ɗinta, ga password, ya shiga account ɗin nan ya je ya withdrawing kuɗin da yake so. Malam, wannan ba soyayya ce ta gaskiya ba? Ai mutumin ka ɗiban farko sai wawashe account ɗin, kuma ya kulle wayarsa, kuma ya gudu. Yanzu wannan da an kamo shi, sai mu haɗa shi da family ɗin wallahi su zane mana shi. Eh, sai mu haɗa su da family ɗin AY Kura su zane mana shi, saboda wannan bai kyauta ba. Ko ya kyauta? Ya yi daidai. Muka yi ta tracing ɗin inda wayarsa take, mu samu mu kama shi, aƙalla ya da mata. Kuma kaga nan abin da ya sa na damu wannan yanzu, don Allah, in ta ce dukkan ku mutanen banza ne, in ta ce samari duk mutanen banza ne, tana da gaskiya ko ba ta da shi? Idan ta ce dukkan ku mayaudara ne, ta yi gaskiya ko ba ta ba? In ta ce dukkanin ku ba ku da kirki, ta yi ko ba ta ba? Saboda ɗaya ne ya ɓata muku suna, kuma ya zo mata da siffa ta addini da kamala da ɗan larabcinsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To shi yasa wannan bai kyauta ba, ya cuce mu, bai mana daɗi ba. Yanzu wannan yarinyar sai da muka yi ta lallashinta, muka ce kuma wannan kuɗi nata za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu ko rabi ne mu mayar mata. Sannan kuma muka ba ta haƙuri cewa wannan da ya bai kyauta ba. So shi sa na gaya muku, ka ai soyayya ta yaudara, ka ai soyayya ta ƙarya, a bari sai an shirya a yi magana ta gaskiya. Yadda na faɗa a jami'an Sokoto, ba mu yadda da soyayyar da babu aure ba, Ba mu yadda da auren da babu soyayya ba. Duk soyayyar da ba za a yi aure ba, a yanke ta. Duk auren da babu soyayya, a yanke shi. Dole sai an yi soyayya za a yi aure, in kuma an yi aure a yi soyayya. So babu soyayyar da ba aure, babu auren da babu soyayya. Wani ya zo ya ta ɓata miki lokaci har shekara 7 yana miki ƙarya, bai shirya ba, bai tanadi komai ba. Yanzu wani mahaifinta ya zo da ita gabana, ice, "Malam, wannan yarinya na mata tarbiyya, ta yi hadda Alƙur'ani, ta gama secondary school, yanzu za ta tafi jami'a." Na ce, "To kafin ta shiga jami'a za mu da wajewa. Idan karatu zaki, to ba za ki kawo min miji ba sai kin gama. Idan ko miji kike so, to zan miki aure ki karatunki da mijinki." Ta ce ita ta fi son ta yi aure ta yi karatu da mijinta. Yace, "To sai mun samu mijin da zai yadda ki karatun, kuma zai supporting ɗinki ki yi karatun, kuma zai ƙarfafa miki gwiwa ki yi karatun. Ko ba shi da hali, ni zan ci gaba da taimaka miki ki karatun." Malam, ta je ta samo wani, aka zo, shi uban ya tambaye shi, "Sana'ar me kake yi?" Kwamar bayi da sana'a, wa ya gama kwamar bayi da sana'a? Shi dai wannan ba shi da sana'a. Sai ya ce wa uban, wai bige-bige yake. Ce, "A to tunda bige-bige kake, ni ma sai ka bige ni wata rana. Bige-bige, in baka yata kana bige-bige, ka bige min ita, ni ma da na baka ka bige ni." Sai ce, "Gaskiya ban yadda ba." Ashe shi ya je ya ta shawo kanta, ya ta shawo kanta. Sai nemo wani mutumin kirki, ya ce, "To ga wannan, wannan ya yi karatu, yana da sana'a, ya ma kusa gama ginin gidansa, rufi kawai ya rage da filasta. Ina ga in kina son wannan ki aure shi." Sai ta ce ita ba ta son wannan, ita wancan mai bige-bigen take so. Aka yi aka yi da ita, ta ce lalle dan mai bige-bigen nan take so. Uban da ya ce, "Zai fa bige ki." Ta ce ita haka take so. Ai ta masa alkawari, an yi kalmomi masu daɗi, an yi wa juna ƙarya, in ba don ita ba mutuwa zai yi, zai fada cikin kwalban lemo, zai fada kaza, zai yi kaza, duk dai. Uban ya ce, "To mu je Hisba gaban malam a yi da wajewa. Ba zan miki auren dole ba. Wannan mutumin kirki da na kawo miki, komai kirkinsa ai sai na ce kina so. Yana da sana'a, ya yi karatu, yana da kirki, yana ma da gidan kansa, ƙarashe ne. Amma tun da ba kya son sa, shi wannan da kika kawo bai yi karatu ba, bai da sana'a, bai ma ba a ma san ina za ku zauna ba. Amma tun da kin dage sai shi, to zan baki shi, amma mu je gaban Hisba a yi da wajewa. Idan na baki shi, to fa na fita. Kada ki zo min da matsala, ko kin biki karya ba, ko biki ci da safe ba, ko biki ci da daddare ba. Kar ki zo min da magana kuɗin haya. Kar ki haihu a ce na yi rago, don ba zan miki rago a sunanki kuma in yi rago a naki saunan. Kada ki ce min akwai matsala." Ta ce ita ta yadda. "Kai ma ka yadda?" Ya ce ya yadda. Ya ce, "To na bashi." Aka ja ka ɗaura aure. Kuma ya ce, "Ba zan miki baki ba, Allah ya muku albarka ya zaunar da ku lafiya. Ai ba mu san abin da zai zama gaba ba. Ta yi wa hakan bai da shi, in yana son ki, yana da zuciya, sai ki ga ya dage ya kyautata miki. Ana auren talaka da talaka, ai kowa ba shi da shi kuma a zauna lafiya." To sai mutumin naka, ashe shi dama wani abu ya hango, so yake babanta in ya aure ta ya ba su gida, ya ba su jari. To kafin a aure, uba ya zare hannunsa. Aka yi aure, aka dan ƴar garar da aka kai musu aka cinye, dan abokai da aka taimaka masa da ƴan uwa ya cinye. Rayuwa ta dawo tsantsanta. Sai fara da garin kwaki, ya fara shigowa da taliya ƙwaya ɗaya. Tun dai tana daurewa har ta gaya mahaifiyarta cewa fa gaskiya ba ci kuma ga ciki. Sai kuma ya ta faɗa, ba kuɗi, ya ta faɗa har abu ya kai ga duka.
Babata ta ce, to kin san yadda aka yi da babanki fa? Babanki dama ya ce abin da yake gudu kenan, ni ba zan iya gaya masa ba. Ki yi haƙuri, zan dinga taimaka miki, bai sani ba. A ɗauki abinci a gidan uban a kai mata, ɗan yi da kunu a kai mata, abu da ya yi tsanani. Aka ga an kai matakin da dole uba ya sani. Uba ya ce, to dama a gaban Hizba muka yi a rubuci, na gaya miki soyayya kaɗai ba ita ake duba a aure ba. Ana duba mutuncin mutum da asalinsa da tarbiyyarsa da sana'arsa da masu faɗa masa su ji. In ba shi da waɗannan, soyayya matsala ce ita kaɗai, ba ta ɗaure aure ita kaɗai. Soyayya za ku dafa da safe, ita za ku dafa da yamma. Shi so da aka zo aka gaya mana, muka yi ta bashi haƙuri, muka yi ta bashi haƙuri, aka tara, aka yi ta bashi haƙuri. Sai ce, to abin da ya sa dama na ce a zo gaban Hizba, na san za a ta zo muku da irin wannan. Yarinya ta makale ga wanda take so, shi kuma bai shirya ba, bai shirya ba, ya fara neman aure, bai da sana'a, bai yi karatu ba, bai da sana'a, bai da aikin yi, bai shirya ba, kuma yana son wata. Kuma auren nan shiri ne, dole sai ka shirya. Shi yasa kar ku yadda wasu su yaudare ku maza ko su yaudare ku mata. Akwai matsaloli da yake faruwa da yawa. Shekaran jiya ina Abuja, wani ya bugo min waya, kuma na masa addu'a. Ya ce, malam, wani abu ne yake faruwa. Akwai wata yarinya da mutum kusan mu bakwai muke santa. Ban san dalili ba, ko addini gare ta, ko tarbiyya gare ta, ko kyau gare ta, ko kuɗi gare ta, ni ban sani ba, amma ce su bakwai ne samarinta. Ashe ana samun mace ɗaya mai samari bakwai? Ana samu? To sai babanta ya ce ta fitar da ɗaya. An zo gurin da za a fitar da ɗaya, sai ta fitar da shi, ta ce shi take so. To shi kuma a lokacin akwai wata 'yan mai kuɗi, shi kuma shi tana son sa. Sai abokansa suka ce, to kai wannan fa babanta mai kuɗi ne, idan an yi auren nan kai za ka huta, mu ma abokanka za mu huta. Saboda haka waccan da ta ce tana son ka, ta fidda kai a cikin samari bakwai, tunda Allah ya sa akwai shida, kawai ka ce kai ba ka so. Ya ce a ya zai a cikin mu bakwai ta nuna ni take so, ni kuma in juya mata baya? Ya ce ni haka ban yi halacci ba. Shi da ya bugo min waya yake bani labari, malam, to yanzu ya za a yi? Na ce, to kai tsakaninka da Allah yanzu mai ka yanke? Ya ce shi dai gaskiya ya fi son waccan ɗin da ta ce shi take so a cikin mutum bakwai, amma abokansa su sun ce ya je gidan kuɗin can, shi ko baya son yan mai kuɗin, yar talakan da take son sa ɗin shi yake so. Na ce to Allah ya ma albarka. Na ce irin ku muke so, kuma insha Allahu in dai auren da za a ya dace da ranar da nake nan, zan zo wannan ɗaurin auren naka, domin na ƙarfafa wa irin ku gwiwa da suke yin soyayya saboda Allah, suke yin soyayya ta gaskiya, suke riƙe amanar aure. Mace tana son ka, to kai ma ka nuna kana son ta kuma ka riƙe mata wannan soyayya. Sai abu na ƙarshe, azumi ya kusa, azumi ya kusa.
Ramadan basket.
Akwai Ramadan basket da ake yi, kuma na san a wancan lokaci mata sun yi ta kawo ƙara cewa samari sun dinga yin yaudara. Wani da ya tashi nasa basket ɗin sai ya zuba ayaba a ƙasa, ya zuba lemo, sai da ya cika kwandon ya zo sama saura ƙiris, sai ɗan ɗauki atamfa da waye ɗora a sama. To ba irin wannan basket ɗin ake so ba. Basket ake so na gaskiya. Yawwa, basket ake so ka yi in dai kana ƙauna ta gaskiya. In Ramadan ya zo, Ka nuna wa mace kana santa, ka nuna wa uwanta kana santa, amma bayan ka yi wa babarka. Sura akwai wani da Allah ya jarabce shi, ya sai kajinsa guda shida girɗa-girɗa, ya kai gidan budurwar da yake so. Sai suka aiko masa wai shidan sun yi kaɗan, wai ɗaya a gidan 12 aka kawo mata, don haka ya ci ko shida an rena. Sai zai ke ga abokinsa, sai abokin ya ce, ka Allahu akbar, kaga bambancin soyayya uwa kenan da ta budurwa. Ya ce ka sayo babarka kaza guda ɗaya ka kai mata ka ji abin da za ta ci. Ya sayo babarsa kaza guda ɗaya, ya je kai mata, ya ce baba kaza na kai. Ta ce ɗan nan hadda wahala, hadda wahala haka ɗan nan, to ina kake da ƙarfin da zaka iya siyo min kaza ɗaya? Kana wahala da ni kuma ka ƙara wahala. Sannu ka ji, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Ya ce to kaga bambanci, duk abin da zaka ka fare wa babarka tukunna ta sama albarka, sannan abin da ya raguwa ka kai gidansu. Dan akwai wanda zaka ga ya tikirkire, ya ji ya kai wa budurwarsa wani abu, ba a yi masa kyakkyawar godiya ba, amma ya hana mahaifiyarsa. Akwai wanda ya ce min wallahi ta nan na gane lalle malam ku dinga wa'azi akan mutane su kula da mahaifansu. Ya ce aikin haji muka je, da muka je aikin haji sai muka baro Muzdalifa a ranar yawmul qar, rana ta biyu, ba mu tsaya cika kwana uku ba, da daddare muka yi jifan mu, sai muka taho, muka shigo Maka, ba gurin abinci, duk masu abincin nan ba zo sun buɗe ba. Sai muka hawa mota muka taho Jidda, dare yayi wajen ƙarfe 1 dare. To da matanmu da iyayenmu, kowa da babarsa da matarsa muka taho. Sai muka kai iyayenmu muka sa ɗaki, muka kai matanmu muka sa su a ɗaki, muka ce bari mu je mu nemo muku abinci. Muka fita, ce muka dinga yawo a Jidda wajen ƙarfe 2 dare, muka rasa matsa'an wajen abinci. Sai muka samu wata bakala, wani kanti an buɗe, sai muka siyo lemo, muka siyo madara, muka siyo ayaba da sauran dai abubuwa dai da za a ɗan ci kafin gari ya waye. Suna tafiya sai ɗayan ya ce bari ka ga bambanci tsakanin wasu matan da wasu iyayen. Da suka je suka kwankwasa wa matansu, suka ce ba samu abinci ma, amma ga abin da ka samu, iya abin da aka samu kenan dan wannan, to yanzu ya zami mu, mun sha wahala, mun sha tafiya. Suka ce to ku yi haƙuri, to shikenan mun gode. Da suka yi suka kwankwasa wa iyayensu, suka buɗe, suka ce gashi mun dan samu muku lemo ne. Suka ce haba yaran nan, ba ku yi bacci ba ashe da daddaren nan, ku je ku yi ta wahala, sannan ku kun ji, Allah muku albarka, Allah muku albarka. To kaga bambanci. In kana son soyayyarka da matarka ta kyau, to ka gina soyayya da mahaifiyarka. Wannan abin da zaka dinga wa mahaifiyarka tana sama albarka, sai ka samu mata ta gaskiya da ke son ka saboda Allah. Kuma in za ka yi aure, ka shigo da mahaifiyarka ciki tun kafin ka fara neman auren. Ka same ta ka ce baba, ina son zan yi aure, akwai wacce kika gano? Akwai wacce kika ta dace da ni? Ta ce haba ɗana, ka je ka nemo mana, ai kowace ka nemo ma ba matsala. Kaga ta baka dama. In kuma ta nuna maka wata, ta ce ai akwai a gidan wanci, ka je ka ganta. Sai ka ce to baba ma matsala, in tana so na ina son ta ayi, in ba na son ta ko ba ta so na a bari. Ta ce eh, to kaga ta baka dama. Duk auren da ka shigar da mahaifiyarka ciki, auren ya fi daɗi. Amma waɗanda za su yi aure a ce mahaifiyarsa ba ta so, mahaifiyarta ba ta so, ana bikin mahaifiyar tana cikin damuwa, ana bikinka mahaifiyarka tana cikin damuwa, to irin wannan auren baya albarka, saboda ba a shigar da mahaifiya ciki ba. Saboda haka samari da 'yan mata da kuka yi karatu a wannan jami'a, ina muku fatan alheri. Allah ya sa ku yi karatu lafiya, ku gama lafiya. Allah ya sa a samu sakamako mai kyau. Allah ya sa a samu sakamako mai kyau. Allah ya sa a yi karatu mai inganci. Wanda suke sha'awar aiki, Allah ya ba su aiki bayan sun gama karatu. Wanda suke sha'awar gudanar da rayuwarsu wajen sana'o'i, Da sauran ɓangarori, Allah ba su ikon yin haka. Akwai wani abu da aka ce mutanen Japan suna amfani da shi, wani code da suke kira ko agel ne, wanda yana nufin manufar rayuwa, cewa kowane mutum ya wa kansa tambaya guda huɗu: Me kake so? Me ka iya? Wane contribution za ka ba al'umma? Me za ka yi don ka dinga samun kuɗi? An ce mutanen Japan kowa yana da wannan aƙidar guda huɗu, shi yasa suka gina ƙasarsu. Suna da manufa. Me kake so? Ko sai an maka wannan tambaya, me kake so a rayuwarka? Ko akwai abin da yake so a yi? To me kake so? Sannan me ka iya? Ka yi ƙoƙari ka iya wani abu. Na iya shushaina, na iya noma, na iya kiwo, na iya karatu, na iya kaza. Ka iya wani abu, kuma abin da ka iya ka yi shi da inganci. Sannan wani contribution za ka bayar wa al'ummanka? Sannan wace sana'a ka tsara wa kanka wacce za ta dinga kawo maka kuɗi don ka gudanar da rayuwarka? Karatu shi kaɗai ba zai fitar da mu ba, sai an haɗa shi da aiki. Kuma Allah ya mana arzikin mutane, ya mana arzikin ƙasa, ya mana arziki na resources da muke da su, amma muna da lalaci, muna da ragwanci, muna da gaggawa, muna da sauri. Sana'a ita ce take riƙe mutane, sana'a ita ce take gina mutane. Mu daina rena sana'a, mu daina wulaƙanta sana'a, mu daina ganin ƙasƙancin sana'a. Kowa ya ƙoƙari. Yanzu an ce an buɗe wasu kafafe na social media ne domin kowa ya nuna talent ɗinsa, ya nuna talent ɗinsa, ya nuna content ɗinsa. Amma mu sai ka ga maimakon mai amfani da wannan, daga ban dariya sai ban haushi, sai ban takaici, sai abin tir, sai abin Allah wadai. Amma ka duba daga Japan da China, ka dinga duba suka ga a social media mai suke yi. Wani ya iya gyaran mota yana koyarwa, wani ya iya kaza, mai yin abinci, mai yin sana'ar kere-kere, shi suke ta koyarwa, da shi suke jan hankalin duniya. Amma kana son ka ci dariya ko ka ci haushi, to ka shiga irin mutanenmu. Saboda haka ya kamata mu canza tunaninmu, canza lissafinmu, mu haɗa karatu da sana'a. Rannan na faɗi wata magana, sai wani babba ya kira ni a ƙasar nan ya ce, "Wallahi malam, mu ma mun fara tunanin wannan, cewa matashi ya shekara 24 bai da sana'a, wani kai magana ce karatu yake yi. Sai da kana karatu ba za ka yi sana'a ba? Lokutan da ba a zuwa makarantar me kake yi? In dai har za ka bar matashi ƙato a gidanka har ya shekara 24 kana ba shi abinci, bai iya komai ba, ba zai iya kawo gudunmawa ko ta 1,000 a girki ba, to wallahi muna da matsala. In bai samu aikin ba, to sai a samu matsala." Wani yaro nan ya kira wani daga nan Kaduna yake, ya ce min, "Malam, na ji wa'azinka, ina yin kuskure, amma ina so in tuba." Na ce, "Wani kuskure kake yi?" Ya ce, "Wallahi malam, na karanta cyber security," shine cyber security, internet ko cyber security. Ya ce, "Abinda na karanta kenan, kuma ban samu aiki ba. To yanzu na gano wata cuta." Ya ce, "Idan na zo kanti na siyayya, ruwa na ɗau, lemo na ɗau kaza, sai in maka transfer, za ka ji alert, kuɗi ya shigo. Ka duba akawun ɗinka ka ga kuɗin sun ƙaru, amma ko kobo bai shigo ba. Sannan idan na samu BVN ɗinka, zan iya kwashe kuɗin da ke cin akawun ɗinka gaba ɗaya. Na iya bubbuɗe akawun ɗin mutane, ɗiban musu kuɗi. Na yi wannan yau shekara 2 ina yin haka. Yanzu na ji wa'azi, ina son in daina. To malam, shawarar guda biyu ce nake so ka bani. Na farko, in na daina me zan yi? Na biyu, waɗanda na cuta a tsawon shekaru 2 nan ina ɗeban musu kuɗi, ya zan yi in mayan musu? Kuma yanzu gashi ba ni ma da kuɗin." Na ce, "To ai matsalolin naka da yawa." Na ce, "Ka ga sauran ƙasashen duniya ne, kiran ka za a yi da gaggawa a ji wannan fasahar taka, a ƙwace fasahar, a sa ka a aiki domin a raba ka da jama'a, a raba jama'a da kai. Domin akwai ilimin da in dai aka yi su ba a yi aiki ba, to za su koya wa mutum cuta."
Za su koya mutum cuta. Na ce masa, saboda haka ka kawo min takaddunka, zan sa a bincika yadda za a sama maka aiki. Sannan kuma in ka samu aikin, sai mu zo kuma bincika, ka tara kuɗi. Na ce, kana jin kuɗin nan da ka ɗiba na mutane da waɗanda ka siyi kaya ka biya babu kuɗin, za su yi nawa? Yace gaskiya sai ya zauna ya kaddara, amma dai gaskiya suna da yawa. Na ce, to ina maka congratulation da Allah ya sa ka tuba, kuma ina fata Allah zai baka aiki mai kyau da ba za ka sake cutar mutane ba, kuma insha Allah Allah zai baka hanyar da za ka biya waɗanda ka cuta. Waɗanda kuma baka san inda suke ba, sai kai sadaka da kuɗi akan Allah ya mayan musu da ladan, ya ba su ladan. Kuna ina muku fatan alheri. Allah ta'ala ya zo da mu lafiya, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu dace. Waɗanda suke da sana'a cikin ku, Allah ya ƙarfafa sana'arsu. Wanda suke karatu, Allah ya ƙarfafa karatunsu. Wanda suka yi aure, Allah ya zauna da su lafiya. Wanda ba su yi ba, suke da shiri da tanadi, Allah ya kawo ranar aurensu. Matan sun fi cewa amin. Waɗanda ba su yi aure ba, Allah ya kawo ranar aurensu, su auri waɗanda suka dace.
Sai ka ƙara ƙarfin Hisba Kaduna shi.
Allah ya muku albarka baki ɗaya. Allah ba da ilimi, Allah ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana fitintunu na zahiri da na baɗini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshen al'amari. Zan yi magana a cikin 'yan mintoci takaitattu, wanda kafin mu yi godiya ga malaminmu, bayan godiya ga Allah, zan yi godiya ga al'umman jihar Kaduna, cikin garin Kaduna, musamman na wannan jami'a, saboda irin ƙaunan da kuka nuna ma wannan malami namu da irin goyon bayan da kuka bayar, wanda wannan ke ƙara tabbatar ma malam ƙaunar da mutanen jihar Kaduna suka yi mishi ba ta tsufa. Don haka mu ma da gaske muke son ka. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan na biyu, za mu ma malam godiya bisa alhini da ta'aziyya da ya mana na rashin babban malaminmu Dr. Ishaq Yunus Almadani rahmatullahi alai. Lallai mun yi farin ciki da wannan, da shi da sauran manyan malamanmu, iyaye da suka taso suka zo har wannan jiha don wannan ta'aziyya. Lallai mun gamsu cewa 'yan uwantakanku 'yan uwantaka ce ta addini. Abu na uku, ni tsokacin da zan yi kaɗan akan muhadarar da malam ya yi, musamman a cikin jami'a, tsokaci ne akan wani abu wanda mu mun gwada kuma ya yi mana aiki lokacin da muke jami'a. A wannan taro akwai ɗaya daga cikin manyan jami'ai na wannan makaranta, ɗan uwa Malam Kabir Dauda MKD. Shekara 23 da suka wuce a Bayero University Kano, Malamin Ibrahim Daura zai iya tuna wata lacca da ya mana Open Theater, wata lacca mai tsananin zafin gaske, da shi da Sheikh Jafar Mahmud Adam. Bayan wannan lacca da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi, duba la'akarin da lalacewar tarbiyya da soyayya a jami'a, ƙarƙashin MSS an yi ƙoƙarin samar da wani kwamiti da ke haɗa auratayya tsakanin ɗalibai. Kuma wannan kwamiti ya yi nasara ƙwarai da gaske, tunda an bi dukkan hanyoyi da suka dace. Kuma dama musamman a MSS, asalin sisters masu ƙarfin imanin nan suna da yawa MSS ƙwarai da gaske. So da haka duk wanda ya aure a MSS zaka ga ta gomashin auren nan ba ɗaya ke da na wajensa ba. So da haka daga cikin shawarwari, bayan an gama raha da sauransu, to yana da kyau a duba abokanan tafiya wurin aure, wanda ka santa ta sanka, ta yadda da kai, ka yadda da ita, saboda al'amari ya ɗore. Allah ta'ala kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Sai abu na ƙarshe, Malam ya yi kira zuwa ga riko da sana'a. Wannan gubar ko tana nan a jihar Kaduna, tana ta mana illa. Ba inda matasa muke da matsala ta ƙarshe wanda da so samu ne ma a yi mata lacca mai zaman kanta, shine riko da sana'a na matasa. Idan ka kalli sauran jihohi a arewacin ƙasar nan, musamman jihar Kano, tazaran da suka bamu yana da yawa. Mun rayu a jihar Kano kuma har yanzu muna rayuwa a ciki, ko muna da abokai da yawa a Kano. Idan kana auna abun da mu nan Kaduna, gaskiya tazaran mu ka bu'dal mashriqai. Na san matasa matasa a Kano waɗanda ba su gaza, akwai ɗan shekara 27, 29, 33, suna da masters ɗinsu a boko. Wallahi dukkaninsu ba wanda ba multi-billionaire ba ne a cikinsu. Kowane matashi ɗaya kuma mai tarbiyya, mai tsoron Allah, tsayayye. To mu galibi muna kafuwa da abin da ya shafi gwamnati da aiki da sauransu. Gaskiya kamata mu yi tunani faifai na biyu, mu tsarin sana'ar da za mu tsayi da ƙafanmu, wasu su ci a ƙarƙashinmu. Akwai mutanen da ke rayuwa a ƙauyuka waɗanda ba su yi karatu ba, kuma ba za su fito su yi karatu ba, kuma 'yan uwanmu ne. Akwai buƙatar mu faɗaɗa tunaninmu na samar da sana'o'in da za mu ginu, mu gina 'yan uwanmu da su ba su yi karatu kamar yadda muka yi ba. Don haka alaman dai Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta, kuma ga alaman Laraban insha Allahu ta yi kyau. Sau da haka yana roƙo Allah Ta'ala ya yi ma dukkaninmu albarka, Allah Ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani, Allah Ta'ala ya fitar da mutanen kirki zarata a cikinku wanda duniyar musulunci za ta yi alfahari da su da al'umma baki ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
وقتفى أثرهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga babban malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya gabatar mana da wannan muhadara mai taken "Ina son ki". Allah ya saka masa da aljanna, ya kuma yi albarka ga zuriyarsa, ya sanya albarka a cikin bayanan da ya gabatar. Muna kuma miƙa ta'aziyya ga gare mu ga kuma KASU da kuma duniyar musulunci na Najeriya ga baki ɗaya. Allah ya yi wa manya-manyan malamanmu rasuwa a Islamic studies. Akwai Prof Maradi, akwai Dr. Ishaq Yunus. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna makomansu, ya maye gurbinsu a cikin iyalansu da dukiyarsu. A cikin bayanan da malam ya gabatar a wannan muhabara, sai ya taɓa zuciyata. Zan ba ku misali ne saboda ya faru gare ku, ku musamman ɗalibai. Akwai ɗalibi a Islamic studies da ake kiransa Muhammad Bello, ya gama shekara 2 da suka wuce. Malam ya yi maganan Ramadan basket. Abin da ya sa zan kawo wannan don ya zama tasiri a gare ku. Wannan bawan Allah, idan na shiga ina musu lecture, nakan yi magana akan biyayya ga iyaye da fa'idarsa. Bawan Allah nan, yaron nan, sai ya buɗe baki ya ce min, "Malam, na fara kasuwanci ina aji, ina da 30,000 da shi na fara kasuwanci." Ya ce min babansa bayi da shi, amma 'yan uwansa sun yi karatun boko kuma Allah ya sa suna da arziki, amma fa ba sa taimakonsu kuma ba sa taimakawa mahaifinsa. Ya ce sai aka kwantar da babansa a asibiti. Da aka kwantar da babansa a asibiti, aka caje su 30,000. Ya ce wallahi yayyinsa suna da kuɗin da za su iya badawa, ba su ma san sun bada ba. Ya ce, "Malam, iya kuɗin kenan da na fara kasuwanci." Ya ce 30,000. Babana hankalinsa ya tashi. Ya ce sai na ɗauki wannan kuɗin na ba babana, na ce ya biya Asibitin, kuɗin asibitin babata. Ya ce babana ya kalle ni ya ce, "Ka fitar da ni kunya, Allah ya fitar da kai daga kunya, Allah ya maka albarka, Allah ya yarda da kai." Ya ce shi kenan maman shi ma da ta dawo, baban ya gaya mata, ta yi mai addu'a. Ya ce, "Malam, wallahi ina zaune ban sani ba, kawai na ji an kira ni, ban san waye kira ni ba." Ya ce, "Malam wane, turo min account number ɗinka." Ya ce ina turawa, ko minti 5 ba ba sai ga miliyan 3. Wannan miliyan 3n, ya ce, "Malam, na ci gaba da kasuwanci, na yi ƙarfin da 'yan uwana ma suna jin haushi na." Ya ce sallah ya zo, na cire kuɗi 150,000 na siye wa baba ta ragon sallah. Ta fashe da kuka, ta yi min addu'a, ta ce kaza da kaza da kaza da kaza. Don ranar ɗaura aurensa yayyinsa ma ba su tsaya masa ba saboda suna jin haushi. Ya ce min yanzu haka satin nan da ya wuce, yaron nan ya kira ni ya ce an ba shi aiki a Qatar a wani kamfani, yanzu ya wuce. Ya ce ya sa ni a matsayin referee ɗinsa. Ashe kenan dalili ya kyautata wa iyayensa, sai Allah ya ne ya kyautata masa. Bai yi Ramadan basket ba, ya yi mother's basket, sai Allah ya maye gurbin wannan da alkhairi. To kamar yadda malam ya yi magana, maimakon ka nemi albarkan kowa, to ka nemi albarkan mahaifiyarka. Idan ta kalle ka ta ce Allah ya yarda da kai, Allah ya yi kaza, to duk abin da suka roƙa maka a wurin Allah za ka samu. Su ne gishirin rayuwarka da albarka zai shiga cikin sana'arka da karatunka. Wallahi da yawan ku a nan wani lokaci ɓata wa iyayenku rai da kuke yi yasa kwakwalwan ya zama dindin. Ka ɓata mata rai, ka ɓata wa babanka rai, ka shigo aji, lecturer ya gama bula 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 bula, ba abin da ka gane. Wallahi kuma ba za ka gane ba, saboda ka haɗa wa iyayenka zafi, to kai ma sai Allah ya haɗa maka zafin a ƙwaƙwalwa, ka kasa gane karatun. Ka kyautata wa iyayenka, sai ka ga albarka a cikin rayuwa. Wannan ɗalibin shekara 2 da gamawa, gashi kuma Islamic studies ya karanta, amma saboda albarkan da iyayensa suka sa masa, gashi yanzu wani kamfani ne ya ɗauke shi a Qatar. Ya kira ni ya ce ya sa ni a referee saboda in an neme ni in ba da labari a kansa. Kaga ashe kenan alkhairi, idan ka yi wa iyayenka biyayya, ka kyautata musu, kai musu hidima, kai kuma za ka samu albarkar rayuwa, sannan Allah zai azurta ka da mata ta gari. Na ƙarshe, shi ma ɗalibi ne, ya kyautata wa iyayen. Babansa ya ce, "Tun da ka san da ni, kai ma Allah zai baka matar da in ka ce zo za ta zo, zauna za ta zauna, ba za ta tambaye ka me dalili ba." Ya ce, "Malam, ina zaune kawai wata rana sai na kalli matata, na ce wacce, sai ta zo, zaunan ta zo, zauna ta zauna, ta ce to." Ya ce sai ya kyalkyale da dariya, ya kwashe da dariya. Ya ce kawai yana tunawa da addu'an da mahaifinsa ya yi masa. To kai wanne babanka ya maka? Ke wanne ne mahaifinki ko mahaifiyarki ta yi miki? Sai ku gyara, Allah kuma ya sanya albarka, ya ba ku ilimi mai albarka. Idan aka gama karatu, Allah ya sanya albarka a cikinsa, kuma ya ba da sana'a wanda zai amfani al'umma ta musulunci da kuma ƙasarmu gabaki ɗaya. Wannan shine zan faɗi. Sa'an nan kuma a shugaban jami'a ya ba da uzuri ga malam cewa akwai retreat da yake ciki, ya so ya halarci wannan wuri, amma wannan dalili ya sa bai samu halarta ba. A ba da haƙuri, amma yana tare da mu gabaki ɗaya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya kai malam gida lafiya, ya sanya albarka a cikin bayanin da malam ya gabatar. Assalamu alaikum.
Wanda sakamakon wani taro da yake shugabanci na ƙarin ilimi Akan hanyoyin gudanar da ayyukan jami'a da samun nasara. A sakamakon haka ya sa bai iya halarta ba, domin ya so da kansa ya marabci malam don ya nuna masa irin ƙaunar da yake masa da soyayyan da ke tsakaninsa da shi, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ba da iko ba. Don haka ya ba ni umarni in wakilce shi a wannan zama, kuma in gabatar da uzurinsa, sa'annan in gabatar da godiyansa na musamman. Don haka ya bani wannan sako in isar da shi ga malam. Yana gabatar da uzurinsa, kuma kamar yadda shugaban zama ya ce, a wannan gaba zan gabatar da wata alama kamar yadda malam ya bayani. Kyauta, tahadau tahabbu, kama qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Wato yawan kyauta yana ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan darasi da aka ji ya zamto mai amfani a gare mu gaba ɗaya. Sa'annan har wa yau ina roƙon Allah ya sa darussan da aka amfana daga cikin wannan muhadara ya kasance an yi aiki da su. A ƙarshe, kamar yadda na ce, kuma kamar yadda shugaban zama ya ce, za mu gabatar da wata alama da take nuna ƙauna ga malam. A wata kyauta ce wadda take ramz, wato ramziya ce.
A canza mic ɗin.
Ramziya ce. Wannan kyauta ramziya ce ta zamto alama na ƙauna da ake ma malam a madadin Kaduna State Majlis, waɗanda su ne suke shugabantan al'umman musulmi a wannan jami'a, musamman jigo cikin wannan wato shugabancin wannan ƙungiya, rijistiran wannan jami'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mata da kuma sauran shugabanni da suke jagorantar wannan al'amari. Don haka malam, ga wannan hadiyya da za mu gabatar da ita a matsayin rams na wannan soyayya.